قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي جهيم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال الراوي: لا أدري أقال 40 يوما أو شهرا أو سنة.
Karanta na gaba.
نعم. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصلي وأنا راقدة معترضة على فراشه، فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوترت معه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 29 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1447, wanda kuma ya zo daidai da 23 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Imam al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 257 a wannan littafi, wanda kuma muna cikin bayanin hadisin Abi Juhaym Abdullah ibn al-Harith ibn Samma al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san laifin da yake kansa, to da ya fi masa alheri ya tsaya 40, awa 40, kwana 40, sati 40, shekara 40, duk zai yiwu. Da ya fi masa alheri ya tsaya 40 akan ya wuce ta gabansa. Mai ruwaya ya ce: la adri aqala 40 yawman aw shahran aw sana. Ban sani ba cewa yayi kwana 40 ko wata 40 ko shekara 40. Wani hadisi mun yi karatu a cikinsa, ina jin kamar sau biyu ko? Karatu ɗaya muka yi ko? To insha Allah yau za mu karkare shi. Ya ce a ce tuni mun kare shi. Amma insha Allah muna sa ran mu gama shi yau. Alqadi Iyad da za mu fara da maganarsa game da mai wucewa ta gaban mai sallah. Yana da magana a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim, jalladi na 2, shafi na 419, yake cewa malamai sun yi ittifaki akan cewa duk wani wanda bai ɗauki mataki ba lokacin da yake sallah, bai yi sallah da sutura a gabansa ba, ko kuma ya zaɓi gurin da ya san cewa ba a zirga-zirga, ba a wucewa ta wurin, bai ɗauki wani mataki ba, to wannan shine hadisin yake magana a kansa. Wato duk wani wanda bai ɗauki mataki ba wanda zai hana wani wucewa a gurinsa, idan aka wuce yana da laifi. Sannan idan mutum ya sa sutura kuma ya ɗauki mataki, wani ya wuce ta gabansa, wanda ya wuce ta gabansa tsakaninsa da suturarsa, wanda shi ma yana da laifi.
Ce hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda shi ne ya gabata ya ce yana nuna haka da Annabi ke cewa idza salla ahadukum ila sutra. To amma idan ya kasance bai ɗauki mataki ba, yana wato ya ɗauki duk wani mataki ya sa sutura ko ya yi sallarsa a wurin da ya san cewa ba wucewa ake yi ba, wani kuma da ganganci ya zo ya wuce ta gabansa ya ƙetara masa sallah, wani mai ƙetare sallar yana da laifi. Sai ya ce wa in kana ila ghairi sutratin athima jami'an. Idan mai sallah ya zo yana sallah ba sutura gabansa, wani kuma ya zo ya wuce ta gabansa, to duka biyun sun yi laifi. Duka biyun suna da laifi, da mai wanda shi yake sallar ba sutura da kuma mai wucewa ta gaban sallarsa. Sai ya ce illa an yakuna al-musalli salla ala tariqin nas. Sai dai idan mai sallar ya zo yana sallah ne a hanyar wucewar mutane, ya zo ya kabbara sallah a hanyar wucewar mutane a bakin ƙofa, haythu tad'uhum ad-daruratu ila al-ijtiyazi, gurin da dole mutane ta nan za su wuce, ba su da wani zabi. Wala yajiduna manduhatan, ba su da wata hanyar daban, ba su da wani zabi daban. To in aka wuce ta gabansa shine mai laifi, banda wanda ya wuce ta gabansa. Sai kuma ya sake cewa illa an yakuna al-musalli salla ila ghayri sutratin haythu ya'manu fil ghalib alla yamurra bayna yadayhi ahad. Sai dai idan mai sallar ya zo ya samu wani guri ya killace kansa inda yake da nutsuwar cewa babu wani wanda zai zo ya wuce ta gurin, ba wato ba hanyar wucewar mutane ba ce, ko ma can gefe inda ba mutane ba sa zirga-zirga a wajen, sai yake sallah kuma bai sa sutura ba. To idan wani ya wuce ta gabansa a lokacin, shi wanda ya wuce din shi ke da laifi. A wajen wasu daga cikin malamai, shi wannan mai sallah bai da laifi duk da cewa bai sa sutura ba, domin a ra'ayin Malikiya sutura mustahabbi ce, ba dole ba ce. Idan mutum bai sa ba, inda yake tsammanin babu wanda zai wuce ta gabansa, wani ya zo ya wuce ta gabansa, to shi mai wucewar shi ne mai laifi, banda shi mai sallar. Ibn al-Hajib a cikin littafinsa mukhtasar ɗinsa, Mukhtasar Ibn al-Hajib wanda ake kira Jami'ul Ummahat, a ciki yake cewa wa ya'thamu al-marru wa lahu manduhatun wal musalli in ta'arrada fataji'u arba'u suwar. Anan ya kawo wato yanayi guda huɗu, yanayi guda huɗu na mai sallah da mai wucewa ta gaban mai sallah. Yanayin nan guda huɗu ga yadda suke. Idan mai sallah ya ɗauki mataki ya sa sutura a gabansa lokacin da zai yi sallah, sai wani ya zo ya wuce ta tsakaninsa da suturarsa, shi ya sa sutura, kaga ya ɗau mataki, amma wani ya zo ƙetare tsakaninsa da sutura, ba kuma tare da ya matsu ba, ba matsuwa ce ta sa shi wannan keta masa sallar ba, a'a haka kawai akwai hanyar da zai iya bi ya fita, amma ya zaɓi ya keta masa sallah. Wani mai wucewar ta gaban mai sallah a wannan yanayin yana da laifi, banda shi masallacin. Shi mai sallah ya yi abin da aka wajabta masa na ya sa sutura a gabansa, amma shi wanda da ya ƙetara masa sallah a yayin da bai zama dole sai ya wuce ta gurin ba, yana da zaɓin ya sake hanya, amma ya ga dai kawai ta gabansa zai wuce. To a nan shi mai sallah bai da laifi, amma wanda ya ƙetara masa sallah yana da laifi. Yanayi na biyu, yayin da mai sallah ya zo wurin da ake wucewa, wurin da mutane suke da buƙata, ga wurare can daban inda mutane ba sa wucewa ta wurin, sai ya ƙi zuwa can ya dawo hanyar wucewar mutane, sai ya kabarta sallah. To a nan idan wani ya wuce ta gabansa yana da laifi. Anan idan wani ya wuce ta gabansa yana da laifi. Suna cewa yana da laifi shi wanda zai wuce ta gabansa idan ya zanto baya da zaɓi. Idan ya zanto baya da zaɓi. In yana da zaɓin inda zai wuce, Amma kuma ya zaɓi ya wuce ta gabansa duk da ya san bai sa sutura ba. Wannan dukkansu sun yi tarayya. Wannan ita ce sura ta uku. Wannan ita ce sura ta uku. Idan ya zanto dukansu wanda ya yi sakaci bai sa sutura ba, kuma ya zo kan hanyar mutane ya kabbarta sallah, wannan kuma ya zo wucewa, bai zama dole sai ta nan ba, akwai wata hanyar da zai biya wuce, amma haka kawai ya sa kai ya ƙetara masa sallah, to duka sun yi tarayya a laifi. Sai sura ta huɗu, yayin da ya zo shi wanda zai yi sallah ya samu wurin da zai yi sallah ɗin ba guri da wucewar mutane ba, ko kuma ya sa sutura yake sallah, wato ya ɗau matakin da ya kamata ya ɗauka, daman matakin ko ya sa sutura ko ya yi sallah a wurin da ya san ba a wucewa. To sai wani ya zo wucewa, shi kuma matsuwa ta kama shi dole zai wuce, ba shi da kuma hanyar wucewa sai ta nan, ba shi da wani zaɓi da zai iya wucewa, dole sai ta nan. To a nan dukansu ba su da laifi, shi mai sallar da shi wanda ya wuce ta gaban mai sallar. Wannan su ne arba usuwar wanda maganar Ibn al-Hajib ta kunsa. Ya ce wa ya'thamu al-maru wa lahu manduhatun, mai wucewa zai ɗauki alhaki idan yana da wata hanyar da zai wuce amma ya wuce ta gaban mai sallah. Wanda sura ta farko. Wal musalli in ta'arrada, haka nan da mai sallah idan ya zo yana sallah wurin da ya san za a wuce ta gabansa kuma bai sa sutura ba, wurin da ya san za a iya wucewa ko bai sa sutura ba, to shi ma ana yana da laifi. Kaga an samu sura biyu. To da ya ce wa ya'thamul maru wa lahu manduha, sai ka kawo wa laysa lahu manduha. Mai wucewa ya zo ya wuce ta gaban sallar masallaci saboda ba shi da wani zaɓi sai dai ya wuce ta nan, ba shi da hanya ta biyu, to shi a nan bai da laifi. Idan shi mai sallah ya ɗauki mataki ya yi sallar sani a gurin da ya san ba a wucewa, kuma sannan kama wannan wucewa ta kama da ya zo wuce ta gabansa, shi ma bai da laifi. Idan ya sa sutura, shi kuma wanda ya zato dole sai ya wuce, ya zo wuce ta gabansa, ba shi da laifi. Sannan sai sura ta huɗu, ta ita ce yayin da kowannensu ya yi sakaci. Wannan ne ce wa ya asamul mar wa lahu manduha, sai ka ce wanda ba shi da manduha, wato wanda yake ba shi da wata hanya, wato ba shi da wata hanya sai nan, shi kuma wannan ya ɗauki dukkan mataki, to a nan dukkan su ba su da laifi. Al-Fakihani a cikin Tajuddin Al-Fakihani a cikin littafin Riyadul Afham ya yi tafsirin waɗannan suwar guda huɗu. In aka koma mujalladi na 3 shafi na 1055 zuwa da 56. Ibn Daqiq al yana cewa waɗannan kashe-kashen guda huɗu mahallin ittifaq ne, wato babu saɓani a tsakanin malamai akan su, ko kuma bai kamata a samu saɓani ba, yadda ibararsa take cewa hadha taqsim la yanbaghi an yukhtalafa fi, wannan kashe-kashen kamata ya kada a samu saɓani akan sa. Ibn Hajar yake cewa amma zahirin hadisin Abdullahi, a zahirin hadisin yana nuna cewa kawai an hana wucewa, domin cewa an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. Kaga kenan ko da yana cikin matsuwa, tunda wanda zai zauna wata 20, wata 40 ko sati 40 ko awa 40 ne, ai kaga akwai takurwa. To amma hadisin cewa ko da zai zaɓi ya zauna awa 40 ko kwana 40 ko sati 40 ko wata 40 ko shekara 40, kaga wannan ya nuna haɗin gaba ɗaya ne. Sannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda muka karanta, yayin da wannan matashi ya zo wucewa ta gabansa, a hadisin ya bayyana cewa matashin ya rasa wanda zai wuce sai ta nan, amma duk da haka Abu Sa'id al-Khudri bai bashi dama ba, ya hana shi wucewa. Kenan ko da akwai matsuwa, yayi haƙuri din yafi akan ya wuce ta gabansa. Wannan shine abin da Ibn Hajar yake ishara zuwa gare shi. Amma dai waɗancan wato kashe-kashen guda huɗu kusan malamai suna ambatansu. To sai hukuncin wanda ba wucewa zai ba, tsayawa yi.
Da ya zo gaban mai sallah sai kawai tsaya, shi bai yi gaba ba bai baya ba. A zama sutura. Ibn Hajar yana cewa zahirin hadisin yana nuna laifin yana hawa ne kan wanda zai wuce, ba wanda zai tsaya ba. Ba wanda zai tsaya ba, ko ya zauna gaban mai sallah, ko ya kwanta ya bacci. Sai dai idan an ce dalilin hanin shine rikirkita wa mai sallah nutsuwarsa, an ce ita wucewar za ta sa mai sallah ya kasa samun tarkiz, ya kasa samun nutsuwa a cikin sallarsa. To kaga wanda zai tsaya ma watakila sai ya fi ma rikita masa sallarsa, domin ya zo ya tsaya ƙarshe masallacin ya shiga wani tunani daban, wannan mutum me yake nufi, musamman a wannan marata, ko yana jiran yin sujada ne ko kuma an aiko shi ne. Saboda haka ba zai bashi ya samu nutsuwa ba, musamman in bai san shi ba. To kaga shi ma sai ya zanto da shi da wanda yake wucewa duk ma'anar ɗaya ce, sai a ce to kai ya tsaya. Amma dai hadisin abin da yake nunawa wucewa ba tsayuwa ba. A zahirin hadisin yana nuna kowane mai sallah ba za a wuce ta gabansa ba, sawa'un liman ne ko mutum ɗaya ne shi kaɗai yake sallah ko mamu ne. Wannan shine zahirin hadisin, don cewa yayi almaru bayna yaday musalli fa atlaqa, bai ce musalli imaman ba ko ma'munan ko fazzan, a'a, duk wani sallah ya shiga ƙarƙashin wannan lafazi. Amma wasu daga cikin malikiya, wasu daga cikin malaman malikiya sun keɓance abin da liman da mutum ɗaya, domin suna ganin shi mamu sutura su ce shi da liman ko kuma suturar liman, kamar yadda mun yi wannan karatun a baya. Shi mamu suturar liman suturarsa ce, ko kuma a'a shi liman ne suturarsa. Saboda haka shi dan an wuce ta gabansa ba matsala, sai dai in an wuce ta tsakanin sutura da liman, to nan ne aka wuce ta gaban sallarsa. To duk da wasu sun yi ja akan wannan, sun ce a har shi ma hadisin ya nuna har shi ma mamu ba za a wuce ta gabansa ba. Saboda haka wasu suka tafi akan karhanci, suka tafi akan karhanci. To amma hadisin Abdullahi dan Abbas wanda mun karanta shi ma a baya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan sallah, Abdullahi dan Abbas ya zo da wata jaka ya wuce ta tsakanin sahu, ya wuce ta tsakanin sahu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba, ce dan bai kauce ta tsakanin sahu ba. Wasu suka ce a'a, anan shine ya samu rangwame, amma shi mai sallar bai samu ba. Akwai wanda suka ce a'a, ai rangwamen shi Abdullahi dan Abbas ne ya samu, amma wa ya gaya maka shi mai sallar da aka wuce ta gaban sa ya bari shi ya samu wannan rangwame? Sai mu ce a'a, ai to da a ce abin zai shafe su, su ma Annabi zai yi magana, ba wai Abdullahi dan Abbas kadai ba. Sannan kuma su ma ba su yi masa inkari ba, su sahabban da aka wuce ta gaban su ba su yi wa Abdullahi dan Abbas faɗa ba cewa za ka kawo mana matsala a sallar muka wuce ta gaban mu. Da wanda yake nuna cewa shi ma mu yayin da yake bin liman dan an wuce ta tsakankanin sahu, kada ya ce zai hana mai wucewa, shi wannan ba zai shafe shi ba, ba zai shafe mai wucewar ba. Abul Hasan ibn Battal ya yi wani istinbadi a ƙarƙashin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce lau ya'lamul mar, da mai wucewa ya sani. Ya ce to wanda yana nuna cewa laifin yana hawa ne akan wanda yake da ilimi akan wannan hanin kuma yayi, banda wanda bai sani ba, wanda bai san hukunci ba, idan ya zo ya aikata abin da yake laifi to ba a ɗora masa laifin saboda bai san hukunci ba. Ibn Hajar ya ce a wannan lafazin ba ya nuna haka, duk da cewa akwai wasu dalilai daban a shari'a waɗanda suke ɗauke da wannan ma'anar cewa idan mutum bai san hukunci ba ba a kama shi da laifi sai bayan an sanar da shi. Wa kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Saboda ita shari'a ba ta kama mutum da laifi sai bayan an bayyana masa yadda abin yake, sannan kuma ya saba da gangan, to lokacin da yake zama mai laifi. Amma yayin da ya aikata laifi bai san laifi ba ne, to wannan ba ya zama laifi. To amma anan ya'lamu anan ba ta da alaka da sanin hukunci, tana da alaka ne da sanin hukumar da take biyo bayan wucewar gaban misalla.
Ya'lamu ay uqubata zalika, saboda ba hukuncin ake magana ba. Shi yasa Ibnu Hajar ya ce wa akhdhuhu min zalika fihi bu'd. Yayi istinbadi ne amma yayi nisa da yawa, dalilin ba zai nuna ba, lakin huwa ma'rufun min adillatin ukhra. Amma wannan maganar da yayi akwai dalilai daban-daban da suke nuna haka. Sai wani istishkali da wasu suka kawo dangane da ra'ayin Malikiya. Malikiya suna cewa al-musalli, kamar yadda muka je a baya, al-musalli mai sallah in ta'arrada, in yayi sallah a inda za a wuce ta gabansa ko bai sa sutura ba, yana da zunubi, yana da laifi. Tare da cewa kuma su a wajensu sutura mandubiya ce, musahabi ce. Da za a yi idan mutum ya yi abu ya bar abin da kuka ce mustahabi ne, kuma ku ce in an wuce ta gabansa yana da laifi. To shine a Khalil ibn Ishaq mai Mukhtasar a cikin littafinsa At-Tawdih sharhi Mukhtasar Ibn al-Hajib, yana littafi da yawa Mukhtasar Ibn al-Hajib na Jami'ul Ummahat da muka ambata, ya yi masa sharhi, sai yake cewa fa in qulta kaunu al-musalli ya'thamu munafin lima qaddamta anna as-sitrata mandubun ilaiha. Idan wani ya zo ce ku Malikiya kun ce sitira mustahabbi ce ba wajibi ba, amma kuma kun ce idan mutum bai sa ta ba yayi sallah inda za a wuce ta gaban sa aka wuce yana da laifi, wannan ya ci karo, wannan ra'ayin naku ya ci karo da wancan. Iz la ya'thamu illa bi tarki wajibin, don ba a cewa mutum yayi laifi sai in ya bar wajibi, ko kuma a nan bandubi ya bari ba wajibi ba, ta yaya aka kuce yayi laifi? Kila ya ce to ansa da za a bayar, ma ya ta'allaqu bihi al-ithm, ai abin da laifin yake da alaka da shi a nan ghairu ma huwa mandub, ba akan abin da yake mandubi ba ne. Idin nadbu, domin shi mandubin da ake magana, mustahabbin da ake magana, muta'alliqun bi fi'li sitrati, yana da alaka ne da sa sutura a gaban sa, amma ba ya zo ya sa kansa gurin da ya san za a ƙetara masa sallah ba. Wal ithmu muta'alliqun bi ta'arrudihi, laifinsa a nan ya san ba zai sa sutura ba, dan bai zai zo wurin da ya san za a tsallaka masa sallah, wanda shine laifinsa, ba ya ki sa sutura ba. An ji yadda suka ce, saboda haka suna nan akan maganar su su cewa suturan mandubiya ce, amma kada ka kuskura kuma ka kai kanka kai sallah dan ka ji Malikiya sun ce maka ba wajibi bace, kai sallah inda ka san za a wuce, kuma in aka wuce ka ce baka da laifi, a'a kana da laifi a nan. Sai ya ce wa babu tagayyara ne, saka abubuwa biyu ne, ita suturar mandubiya ce, amma wajibi ne kai kuma kakka sa kanka inda za a tsallaka maka sutura. Ma'ana da zaka je inda ba za a tsallaka maka sallah ba, ba wajibi ne ka sa sutura. In ka sa sutura mandubi kai. To amma sun maka sai mu ce to in ka zo gurin da za a tsallaka maka sallah, a nan wajibi ne ka sa sutura ko ba wajibi ba? Dole a bisa muktadan maganar su a ce wajibi ne, tunda kun ce idan bai sa ba aka wuce masa sallah, gaban sallah ya laifi. To kaga kenan riƙe suturar a nan ta zama dole, domin abin da za ka yi za ka bar shi a sa abin a sa a ɗora maka laifi, to yinsa ya zama maka wajibi. To wani kusanci ne ya kamata a hana mutum wucewa ta gaban mai sallah? Wani irin kusanci ne? Kada ya wuce ta gabansa ko ina ta ko ina, ina sallah wani yana can yana sallah, wani ya shigo ta nan ƙofa kai ya wuce, ko ku a'a akwai wani kusanci gwargwadon yadda daga nan ne ake maganar wucewar ta haramta. Ibn Battal Abu al-Hasan yake cewa wal farqu ma baina ma yudra'u fihi al-musalli man marra bayna yadayhi wa ma la yadra'u min al-masafa huwa al-miqdar alladhi yanalu al-musalli fihi al-marra bayna yadayhi idha marra liyadfa'ahu. Yace tazarar da ake so a samu ko tazarar da take tsakanin mai sallah da wanda zai hana shi wucewa shine tazarar da idan ya zo wucewa ya miƙa hannu zai iya dakatar da shi. Kaga idan yayi nisan da ba zai iya kaiwa ya dakatar da shi ba, to wannan tazarar ba ita ce ake magana akan ta ba. Li ijma'ihim ala anna al-mashya fi as-salati la yajuz. Yace saboda sun yi hujja akan cewa tafiya kana sallah bata halatta ba. Walau ajazna lahu al-mashya ilayhi ba'an, da mun yarda cewa wanda ya zo zai wuce gaban mai sallah, mai sallah yayi tafiyar wato gaba guda dan ya tsare shi, to za mu iya cewa zai iya tafiya gaba biyu ma, gaba uku, fiye da haka. Tunda in mun halatta gaba guda, me zai hana mu halatta gaba biyu, gaba uku, gaba? To kuma kaga wannan ya ce babu wanda ya faɗi halaccin wannan bil ijma. To kenan inda ake so tazarar ta zama tazara ce da idan kai haka zaka iya ture shi.
Al-Lakhmi a cikin At-Tabsira, Al-Lakhmi Al-Maliki a cikin littafinsa At-Tabsira ya kawo sabanin da suka yi na wannan tazarar ya kamata ta kasance. Wasu suka ce qadru shibrin, gwargwadon shibir. An san shibir ɗani da muka yi magana, gwargwadon ɗani, hannu da hannu, gwargwadon ɗani ɗaya. To gwargwadon ɗani ɗaya tsakaninka da sitira, ɗani ɗaya, ko ko tsakaninka da sujada. Ya ce akwai wani malaminsa Abu Tayyib, sunan shi Abdul Mun'im ibn Ibrahim, malamin Al-Lakhmi ne. Yace shi malamin sa duk sanda zai sallah yakan kure garu, ya zanto tsakaninsa da garu bai fi shibir ɗaya ba. In ya so in zai yi ruku'u sai jawo da baya sai ruku'u. Yace haka ga yana yi. Saboda me? Yace saboda hadisin Sahal ibn Sa'ad da yake cewa kana baina musallan nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina al-jidari qadru mamar shati, tsakanin inda annabi yake tsayawa yana sallah da kuma katangar da take gabansa, katangar masallacinsa, gwargwadon inda dabba akuya karama, wato dabba karama, akuya ko tinkiya ko rago za su yi wucewa. To wannan shine kuma zai baka dani ɗaya, bai fi cuce dani ɗaya ba kenan. Ce to wannan hadisin Sahal ibn Sa'ad yana nuna kenan ya zanto tsakanin mutum da suturarsa shine wannan gwargwadon. To shi abin da ya fahimta daga abin nan. Wasu kuma suka ce a zira'i uku, zira'i uku shine abin da ya kamata ya kasance tsakanin mai sallah da inda suturarsa take, kuma nan ne yankin da aka hana ya bari wani ya wuce ta gabansa. Saboda hadisin Bilal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a Ka'aba, sannan sai ya sanya tsakaninsa da katangar Ka'aba thalathata azra, zira'i uku. To wannan in ka duba zai koma zuwa ga hadisin Sahal. Nan ne zaka fahimci ma'anar hadisin Sahal in ka hada su. In ya tsaya tsakaninsa da inda suturarsa take zira'i uku, yayin da yayi sujjada, tsakanin inda yake sujjada da abin nan da suturarsa ba zai wuce mamar rashat ba. Shine qadru shibir din da suka faɗa. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka faɗa. To daga nan in yayi nisa, wannan baya daga cikin abin da za a hana sallah wucewa, abin da mai wucewa ce ya wuce ta gaban mai sallah. Saboda haka ba duka tazara ba, ba duka tazara ba, sai tazarar da take kurkusa da inda yake sa kansa yana sujada, to a nan ne aka hana mutum ya wuce ta gabansa. Akwai hadisi da ya zo marfu'i a cikin Sunan Abi Dawud cewa ya kadarta, wato ya sanya gwargwadon inda zaka hana mai mutum wucewa gwargwadon inda jifanka zai kai, amma hadisi ne mai rauni. Ce kaga abin da kowa zai zama tazarar tashi gwargwadon jifansa, kaga karfa tazarar tashi za ta yi yawa sosai. Al-ahnaf su suna cewa mahallin sujjada kawai aka hana. Wurin Hanafiya su a wurin su mahallin da zai ke ɗora goshi kawai ne, amma dai ba wurin da yake ɗora goshinsa ba za a iya wucewa. Amma wannan ya ci karo da hadisin Sahal, ya ci karo kuma da hadisin Bilal. Wannan shi a taƙaice shine ƙarshen wani hadisi na Abu Juhaim. Wanda yake zai je umara, sallah, musamman sallah da mutum zai bayan ya gama dawafi ko kuma ya tashi yana nafila, to sai kaga ana ta fama wajen tsallakawa ko ka tsallaka da sauransu. Idan akwai yanayin da mutum zai zo ya samu dirkar da zai yi sutura da ita, kaga wanda duk zai zo daidai gurin ya ce zai tsallaka masa, to akwai ganganci. Amma idan ya zanto bai samu ba, ya zo inda nan ne gurin zirga-zirgar mutane, musamman bahbuha ta dawafi, ba zai iya ba. In ma ya ce zai ture, shi ma da shi ne, shi ma wucewa zai. Ma ka ce za ka ture wani ma bol zai yi da kai. Allah, irin jajayen nan masu fushi, musamman ya ganka baki, taka ka zai wuce. Shi yana gama me ya kaka ma. Hadisi na gaba, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an Aisha radiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا راقدة معترضة على فراشه، فإذا أراد أن يوتر أو أيقظني فأوترت.
Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah alhalin ni ina kwance ina gicce akan shimfidarsa. Fa idan arada an yutira, idan ya tashi yayi nufin zai yi wutiri, ai qadani sai ya tashe ni daga bacci, fa autartu ni ba in yi wutiri. Wani hadisin mun ya gabata, mun yi magana akan sa doguwa. Anan Imam al-Bukhari ya sake dawo da shi ƙarƙashin wannan tarjama, as-salatu khalfan na'imi, a ƙarƙashin wannan matashiya, sallah a bayan mai bacci. Shine hukuncin sallah a bayan mai bacci. Sallah a bayan mai bacci ya halatta dan wani yana bacci mutum ya tsaya ya sallah yana gaban sa. Sai dai wasu daga cikin malamai suna ga makaruhi ne, gudun abin da zai faru daga mai bacci wanda zai ɗauki hankalin mai sallah ko ya sa shi dariya ya bata masa sallarsa. Gudun kada wani yana bacci yayi wani abin a cikin bacci da kai kuma da kake sallah a gabansa, abin da yayi din ko ya ɗau hankalinka ko ya saka dariya, kuma ƙarshe sallar ka ta ɓaci. Sai suka ce to gudun faruwar haka makaruhi ne mutum ya sa wani ya sallah. Maliku, Imam Malik yana cewa la yusalli ila an-na'imi illa an yakuna dunahu sutra. Kada mutum ya sallah ya sa mai bacci gaba sai dai idan akwai sutura tsakaninsu. Wannan ita ce maganar Tawus. Mujahid yana cewa usalli wara'a qa'idin ahabbu ilayya min an usalli wara'a na'imin. In sa wani a gaba a zaune yana gabana in yi sallah yafi mun, na fi son haka akan in sa wani yana bacci a gabana in yi sallah. Ibn Battal da ya kawo wannan sai yake cewa wal qawlu qawlu man ajaza zalika. Maganar a nan ita ce maganar wanda ya ce halal ne, ita ce magana. Duk da ya kawo maganar Imam Malik kuma shi ba Maliki ne, sai dai ba dan fada wuta ba ne. Ya ga abin da yake da nasi kansa zai yi magana. Yace wal qawlu qawlu man ajaza zalika lis sunnati thabitati bi jawazi. Saboda sunna ta tabbata cewa wannan halal ne da ga aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yayi, saboda haka ya buɗe ƙofa, walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Almazari ya kawo dalilin da yasa Maliku ya hana ko ya karhanta, shine abin da muka faɗa a farko cewa watakila wani abin da zai faru wanda zai sa sallar mutum ta shiga matsala, shi yasa ya ce kada a yi. Ibn Rajab a cikin sharhinsa yake cewa Imam Bukhari a wannan babin ya kafa hujja da wannan hadisin akan halaccin yin haka, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar dare, Aisha kuma tana kwance a gabansa tana bacci. Wannan ya nuna kenan yin haka ba makaruhi ba ne. Yace to wannan ita ce maganar almajiran Imam Shafi'i alaihi rahmatullah. Harmala ibn Yahya Tujibi, ɗaya daga cikin almajiran Imam Shafi'i, ya hikaito cewa Imam Shafi'i yana cewa in kana an-na'imu la yahtashimu min al-musalli wa la yahtashimu al-musalli minhu kaz-zawjati fala ba'sa bihi. Idan mai baccin da shi mai sallar ba ‘yar kunya a tsakaninsu, to babu komai, kamar miji da matarsa. An gane? Idan mai baccin da shi mai sallar babu wata ‘yar kunya a tsakaninsu, miji ba jin kunyar matarsa, matarsa ba ta jin kunyarsa, to sai ya yi sallah tana kwanci tana bacci. Saboda duk wani abin da zai faru da ita, wannan ba zai bashi wani abin nan ba, ko ya ji nauyi ko kuma wani abu daban. Saboda haka ya ce a nan babu damuwa. Sai ya ce wa annan nahi an salati khalfa na'imin yahtashimu. Shi halin da ake magana shine idan ya zanto akwai kunya tsakaninsa da wanda yake baccin. Halin da yake ishara zuwa gare shi shine hadisin da aka rawaito na Abdullahi dan Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu khalfan niyami wal mutahaddithin, la tusallu khalfan niyami wal mutahaddithin. Kar ku yi sallah bayan masu bacci, kar ku yi sallah, wato kar ku yi sallah a gaban masu bacci, kar kuma ku yi sallah bayan waɗanda suke hira. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi, afwan, da Sunan Ibn Majah sun ruwaito wannan hadisin. Sai da duka hanyoyin da aka ruwaito wannan hadisin daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi hanyoyi ne masu rauni. Babu wata hanya Mai kyau, hanyoyi ne masu rauni, kamar yadda al-Uqayli a cikin ad-Du'afa, littafin sa ad-Du'afa, ya ambaci haka. Haka na al-Imam al-Baihaqi shi ma ya raunana hadisin da sauran malamai. An rawaito shi ta wasu hanyoyi daban-daban, kamar hanyar Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq daga Mujahid daga Abdullahi dan Abbas. Wannan hanyar ita ma tana cikin Musnad al-Bazzar, yana cewa nuhitu an usalli ila an-niyab wal mutahaddithin, an hana ni sallah ina fuskantar masu bacci ko masu hira. Shi ma wannan isnadin sa akwai Ibn Abi Layla, wanda Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, wanda yana da rauni, yana da su'ul hifz. Sannan kuma Sufyan ibn Uyayna ya saba masa. Sufyan ibn Uyayna ya rawaci hadisin kamar da Waki ya rawaito shi daga Sufyan ibn Uyayna, shi kuma daga Abdul Karim ibn Abi al-Mukhariq daga Al-Mujahid mursalan, wato ba tare da ambatan Abdullahi dan Abbas a cikin isnadin ba, wanda wannan shine yafi ƙarfi. Sama haka hadisin bai inganta ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka karhanta gaba ɗaya, wasu kuma suka ce ya halatta. Imam Ahmad yana daga cikin masu karhantawa, Imam Malik yana daga cikin masu karhantawa, haka nan Ishaq ibn Rahuya. Duk da cewa shi Imam Ahmad ya a wata ruwayar ya rarrabe tsakanin farilla da nafila, ya ce in nafila ce babu komai saboda hadisin Aisha, ce in farilla ce kuma to wani makaruhi ne. To in an hana a yi, in mutum ya yi, Imam Ahmad yana cewa zai in farilla ce zai sake, to amma duk ba wani dalilin da yake nuna za a sake. An tambayi Ibrahim an-Nakhai game da mutumin da yake sallah wani a gabansa yana bacci ko yana kwance, ayakunu lahu sutra, zai iya zama masa sutura? Qala la. Qila lahu fa yasturu al-jalis, to in a zaune yake ba zai zama masa sutura? Qala na'am, ya ce eh, zai iya zama masa sutura. Amma idan muka duba karatun da muka yi a baya, ya ansa duka waɗannan maganganun cewa wanda yake zaune ko yake kwance zai iya zama sutura ga wanda yake sallah a wannan lokacin. Saboda haka ga wanda suke ganin sutura wajibi ce, idan mutum ya yi sallah a gaban wani yana zaune ko yana kwance yana bacci ko yana kwance ba bacci yake ba, to ya sauke wannan wajibin da ake bin sa, ya yi sa sutura a gabansa domin ya yi sutura a gaban wanda yake zaune a gabansa. Sai hadisin gaba da lokaci. Bismillah.
عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهي لأبي العاص بن الربيع بن عبد شمس، فإذا سجد وضعها، وإذا قام حملها.
Ba babi? Na nuska ka ba babi? Amma dole yana da babi.
Eh, mu da babi.
Ya kamata da babu.
Na.
Nuskar ka ta amana ce.
Shugaba zai kawo masa.
Wali abi ba. Wahiya din da ya ce ba haka yake a Buhari ba. Wali abi ba, wahiya li abi. Kai nuskar ka tana da rauni da yawa. Babun idza hamala jariyatan saghiratan ala unuqihi fi salah. Idan mutum yana sallah ya ɗauki yar yarinya karama ya dora a wuyansa yana sallah, ya hukuncin sallarsa? Ya ɗauki yarinya karama sai dora a wuyansa, zai tafi ruku'u sai ya aje ta, ya tafi ruku'u ya yi sujada, in ya dago ya dago daga sujada ya ɗauke ta. Bai hukuncin wannan shine ce an Abi Qatada al-Ansari, an karbo daga Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo sallallahu alaihi wasallama kana yusalli, ya kasance yana yin sallah, wa huwa hamilun Umamata bint Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗauke da Umama yar Zainab, Zainab yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wali Abil Asi, kuma ya ga Abul As ibn Rabi'ata, haka yake ibn Rabi'ata ibn Abd Shams. Fa idza sajada, idan yayi sujjada, wada'aha, sai ya aje ta, wato zai tafi sujjada sai ya aje ta. Wa idza qama, idan ya dago daga sujjada, hamalaha, sai kuma daukanta. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a Kitabus Salah kamar yadda muke ganin shi a yanzu, a Sutratul Musalli, babu idza hamala jariyatan saghiratan ala unqihi fi salah.
Sannan ya fitar da shi a Kitabul Adab, babu rahmatul waladi wa taqbilihi wa mu'anaqatihi. Wa rahmatul waladi wa taqbiluhu wa mu'anaqatuhu. Babin da yake magana akan tausayawa yaro ko yarinya karama da sumbatarsa da kuma rungume shi a jiki. Imam Muslim ya fitar da shi fi Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, babu jawaz hamd as-sibyan fi salah. Haka nan Abu Dawud shi ma ya fitar da shi a Kitabus Salah, babu al'amalu fi salah. Haka nan Nasa'i ya fitar da shi a Kitabul Iqama, babu ma yaqumu lil imam min al-amali fi salah, ma yajuzu lil imam min al-amali fi salah. Haka nan ya fitar da shi a Kitabus Sahwi, babu hamdu sabaya fi salati wa wad'ihinna fi salah. Haka nan al-Imam Malik ya fitar da shi a Muwatta, Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad a wurare wajen guda biyu. Sannan Darimi shi ma ya fitar da shi a Kitabus Sunan, At-Tabarani a cikin littafin Al-Mu'jam al-Kabir da Al-Mu'jam al-Awsat da Al-Mu'jam al-Saghir. Haka nan Imam At-Tahawi ya fitar da shi a cikin Sharh Mushkil al-Asar. Haka nan Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, Al-Baghawi a cikin Sharh as-Sunnah, da malamai da dama sun ruwaito wannan hadisi. A cikin wannan hadisi zamu ga ya ce wali Abil As ibn Rabi'a ibn Abd Shams. Haka jumhurin masu ruwaya suka ruwaito hadisin daga Malik. Wannan isnadin da yake anan isnadin Malik ne. Haka da yawa daga cikin masu ruwaya almajiran Malik suka ruwaito hadisin da wannan Abil As ibn Rabi'a. Amma a ruwayar Yahya ibn Bukair da Ma'an ibn Isa da Abu Mus'ab da Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani da wasu sun ruwaito shi daga Malik suka ce Ibn Rabi, wanda shine daidai. Ibn Rabi shine daidai. Abu al-As Ibn Rabi ba Ibn Rabi'a ba. Wannan shine ruwaya da take daidai. Aka duba Tamhid da Ibn Abdul Barr, Fathul Bari da Ibn Hajar, At-Tamhid mujalladi na 1243, taba'ar Bashar Awad. Wani hadisi kamar da kuka gani an ruwaito shi daga Abu Qatada. Abu Qatada alkunya ce da ya shahara da ita, amma sunan shi Rib'i ibn al-Harith, aw afwan al-Harith ibn Rib'i. Al-Harith ibn Rib'i, Rib'i shine sunansa. Wannan shine mafi ingancin abin da aka faɗa dangane da sunan Abu Qatada. An yi saɓani wajen sunansa, amma dai wannan shine mafi inganci. Wasu sun ce sunan shi An-Nu'man ibn Rib'i ba Al-Harith ba. Wasu suka ce sunan shi An-Nu'man ibn Amr, amma sunansa wanda ya fi zama mashhuri shine wannan Al-Harith ibn Rib'i, Rib'i bi kasr ra, Rib'i ibn Baldama, Baldama ko Buldama ko Bulzuma, duk an samu wannan ta fuskar ruwaya. Rib'i ibn Baldama ko Buldama ko Bulzuma, ka faɗa yadda kake so. Al-Ansari mutumin Madina ne, As-Salami ba Sulami ba. Sulami nisba ila Bani Sulaim, Salami nisba ce zuwa ga ɗaya daga cikin kakansa Ka'ab ibn Salama, yake masa nisba da As-Salami. Abu Qatada ana masa laƙabi da Farisu Rasulillah, to sadaukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ana masa wannan laƙabin da Farisu Rasulillah saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadisi ne dogo, Annabi yake cewa kana khayra fursanina al-yawm Abu Qatada wa khayra rajalatina Salama ibn al-Aqwa. A yau a yaƙin Khaybar, Nabi ke cewa a yau mafiya alkhairin sadaukanmu mahaya da wakai a cikinmu shine Abu Qatada, khairu fursanina. Sannan kuma waɗanda suke tafiya a kafa mafiya alkhairin cikinsu shine Salama ibn al-Akwa. Dan mun yi tarjama sa a baya saboda gudu da yake da shi, ya fi doki gudu. A cikin Mu'jam at-Tabarani da isnadi hasan, Annabi yana cewa khairu fursanina Abu Qatada wa khairu rajalatina Salama ibn al-Akwa. Mafi alkhairin mahaya da wakanmu, sadaukai mahaya da wakai, mafi alkhairin su shine Abu Qatada, sannan mafi alkhairin masu tafiya a kafa shine Salama ibn al-Akwa. Imam Malik da waninsa sun rawaito hadisi daga Abi Muhammad Maula Abi Qatada, daga shi Abu Qatada Yake cewa wata rana a yaƙin Hunain mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar yaƙin Hunain. Falammal taqaina, lokacin da muka fara gwabzawa da abokan karo, abokan gaba, ya ce sai na gano wani mutum yana aukawa musulmi, wani kafiri ne, wato yana kai farmaki akan musulmi. Fassadartu lahu min wara'ihi, sai na bi shi ta baya bayansa. Yace fadarabtuhu bisayfi, na saruyansa da takobi har sai da na datse abin da silken da yake jikinsa ya faɗi. Ce yana jin haka sai yawo kaina ya cacime ni, ya matse ni wata irin matsa, sai da na ji ƙanshin mutuwa, sannan sai ya sake ni ya faɗi. Wato zafin saran da ya masa shi ne ya cakume shi, ya matse shi irin su tafi tare. Ya ce hatta shamamtu rihal maut, sai da na shaƙi ƙanshin mutuwa sai ya sake ni zai faɗi. Har inda yake cewa muka zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala qatilan lahu bayyinatun falahu salabu. Yana da sirke ba, sirken ya faɗi. Da ya faɗi shi tunda an yi masa matsa, hankalin shi ya tafi wani guri, sai wani ya ɗauke sirken sai ya gaba da shi. To sai ji Annabi yana shaida yana cewa man qatala qatilan falahu salabu, duk wanda ya kashe wani a wurin yaƙin nan ya ɗauki ganimar jikinsa, ganimar jikinsa ta zama tashi. A kwamandan yaƙi, shugaba a cikin fagen yaƙi yana iya ba da wannan damar, duk da ba a raba ganima ba, amma yana iya wannan damar don ya ƙara wato abin nan bawa sojojinsa ƙarfin gwiwa. Ce to duk wanda ka kashe, duk abin da yake jikinsa ya zama naka. To shikenan sai ya ce cewa sai na tashi na ce man yashhadu li, bayan zai ba da shaidar ni na kashe mutumin nan, na ba da labarin abin da ya faru. Sai wani mutum ya ce sadaka ya Rasulullah, wa salabu zalika alqatil indi. Gaskiya Abu Qatada ya faɗa, wannan kayan ganimar da ke jikinsa yana wajena, amma maza Allah ka lallashe shi ya bar mu. Fa ardihi minni ya Rasulullah, ka lallashe shi ya bar mu. Sai da Abubakar ya ce la Allah, idan la ya'midu ila asadin min usudillah yuqatilu 'an Allah wa rasulihi fayu'tika salaba. Ce la wallahi, haka kawai a dubi zaki daga cikin zakunan Allah yana yaƙi don ɗaukar kalmar Allah ya samu ganima kawai ɗauka a baka, ba za a baka ba. Annabi ya ce sadaka, Abubakar ya faɗi gaskiya. Saboda haka fa a'tanihi, sai ya bani wannan silke. Ya ce na je na sayar da shi, da na sayar da silken na sayi gona. Kaga silken wato mai tsada ne. Ya ce shi ne kuɗin da na fara samu a musulunci, kuɗi ne mai ma'anar kuɗi. Ya ce wannan ita ce dukiyar da na fara samu a musulunci. Asid ibn Abi Asid daga babansa yake cewa na cewa Abu Qatada, ma laka la tuhaddithu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kama yuhaddithu an-nas, yasa ba na jin kana yawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sauran mutane suke yi. Kai daga kana kafa kafa kafin ka ji hadisi ya ce an Abi Qatada sai ka daɗe. Me yasa? Sai ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan ko man kadhaba alayya falyusahhil li janbihi madja'an min an-nar. Wanda duk yayi min ƙarya da gangan, to cikin sauƙi ya nema wa kansa gurin kwanciya a wuta. Annabi yana shafe ƙasa da hannunsa yana faɗar haka, ce wannan magana ita tsorata ni, kai in je in yi wata maganar in samu kuskure a ciki kuma in fada cikin wannan narko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Abu Qatada yana da falala irin nashi a matsayinsa na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da watakila insha Allah a karatu na gaba za mu dan ƙara haskawa game da Abu Qatada kafin mu shiga sharhin hadisin insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa